Murja Kunya ta magantu kan ƙwace kujerar gwamnan Kano daga hannun NNPP da kotu ta yi. Shin mawaƙan Kannywood suna yaɗa al'adun Hausa kuwa? An maka G-Fresh a kotu saboda zargin ɓata suna.
Wata sabuwa.
Babbar kotun Musulunci da ke Shahuci a Kano ta gayyaci fitaccen ɗan TikTok ɗin nan Al'amin G-Fresh a ranar Talata bisa zargin ɓata wa wani Abba Ado Baba suna. Sai dai a zaman kotun ranar 19 ga wata, lauyansa Barista Salihu Kududdufawa ya sanar da alƙalin kotun mai shari'a Abdu Abdullahi Waye cewa G-Fresh ɗin ba shi da lafiya, don haka ba zai samu halartar zaman ba. Sai dai lauyansa mai ƙara Barista Abdullahi Tijjani Ibrahim mai suka ya ce kalau G-Fresh ɗin yake, don haka kotun ta sanya a kamo mata shi. A ƙarshe dai kotun ta nemi G-Fresh ya bayyana a gabanta. Bayan zaman ne lauyan mai ƙara Barista mai suka ya bayyana dalilin su na maka G-Fresh ɗin a kotu.
Wani Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh Al'amin akan ɓata suna da yawa wanda nake karewa ta amfani da social media ɗinsa, yana tsine masa da sauran abubuwa.
To misali kafin ku zo kotu an je wani guri ne ko?
Eh, an je Hisba kuma an yi zaman maki a Hisba, an yi zaman sulhu da Abba wanda ni ne ma na kai Abba zama da aka yi na ƙarshe, aka yi sulhu akan cewa Abba ya ci gaba da mu'amala da matarsa, kasan da matar shi G-Fresh Sayyada Sadiya Haruna, kasancewa shi PA ɗinta ne, mai taimaka mata ne, sama da shekara 10 suna mu'amala ta kasuwanci da kuma yadda da amana tsakaninsu. So aka je gaban kotu ganin wannan mu'amala ta shekara 10 gaban Hisba ba za a yanke ta ba, a ce an yanke ta lokaci guda auren zai iya samun matsala. Shine aka yi maslaha akan cewar shi ya ci gaba da mu'amala da ita ta kasuwanci ba ta zuwa gidansa ko wani abu ba. Shine aka yi wannan yarjejeniya kan ya tsaya iya wannan inda aka tsaye da shi, kar ya je gidansa amma su ci gaba da mu'amala ta kasuwanci ta wasu. Aka rubuta aka ajiye, aka rufe kes a gaban Hisba muka dawo. To alhamdulillah an yi yarjejeniya shi wannan da Abba, sai kuma shi ma Al'amin Abubakar Ibrahim aka yi magana da shi kan cewar kar ya je ya saka hoton Abba a social media nasa, kasancewa Abba ba dan social media ba ne, jama'a ba su san shi ba, mutum ne mai mutunci wanda kuma yake kiyaye hududun layi, sannan mutum ne ɗan kasuwa mai mu'amala da kowa. To muna zaune sai muka tarar da bidiyo daga mutane daban-daban an turo mana, an sa hoton Abba ana tsine masa da sauran abubuwan da muka gani a wannan bidiyon, wanda ya bayuwar haka ya sa muka ji.
Ku biyo mu a shirin namu na gaba domin jin yadda shari'ar ta wakana da kuma martanin G-Fresh kan zargin da ake yi masa.
Wata sabuwa.
Jarumar TikTok Murja Ibrahim Kunya ta yi Allah wadai da abin da ta kira yunkurin jam'iyyar APC na ƙwace kujerar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, duk da cewa bata ambaci sunan wanda take jifa da maganganun ba. Cikin wani bidiyo da ya kara da kafafen sada zumunta da ta fitar cikin kuka da sheka, Murja ta zargi wasu mutane da cutar da Kanawa saboda ɗaga musu hankali da suka yi da kuma hana mahaifinta bacci.
Izinin Allah, in Allah ya yarda sai Allah ya saka mana wannan zaluncin da kuke mana. Kun hana yara bacci, kun hana tsofaffi bacci, kun hana matasa bacci. Wallahi tallahi na zata baban mu bacci yake yi, ina zuwa ni ce da shi, babu lafiya ba kai bacci da ya ce ku je ku je ku yi bacci. To haƙƙin wa'annan kaɗai Allah Ubangiji ba zai taɓa ba ku nasara a cikin garin nan ba. Wallahi tallahi ne yanzu idan na san cewa Kano ta fi ƙarfin ku sai dai a mafarki. Akwai wa'anda ba waya ce a hannunsu ba, tsofaffi samari wanda suke a ƙauye a gefen gari ba su sani ba kun ɗau.
Wannan dai yana zuwa ne bayan kotun sauraron karar zaɓen gwamnan jihar Kano ta yanke hukuncin cewa ɗan takarar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne ya lashe zaɓen ba Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ba. Wasu dai na ganin shigar tashin hankalin Murja bai wuce saboda kasancewar ta mai goyon bayan jam'iyyar NNPP din ba da kuma sanya ta cikin tsarin auren zawarawa da Abban ya yi da kansa a baya.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma mawaƙan Kannywood aka caccaka inda mutane da dama suka bayyana cewa ba al'adar Bahaushe suke yaɗawa ba. Malami a jami'ar Alƙalam da ke Katsina, Malam Mubarak Ibrahim Lawan ne ya tayar da maganar, inda ya rubuta a shafin sa na Facebook cewa kwata-kwata babu al'adar Bahaushe a cikin bidiyoyin waƙoƙin Kannywood. Ta yaya za a gyara? Wannan yasa aka fara mayar da martani inda wasu suka bayar da shawara Kuma suka bayyana cewa babu wani gyara da za a yi a harkar. Wani mai suna Usman Ibrahim Usman ya rubuta cewa har ga Allah ba sa burge ni, duk lokacin da na tsaya na kalle su sai na ƙara jin haushinsu, sai na ce yanzu me abin burgewa a tare da su? Wani ƙarin abin haushin ma, duk lalacewar su M Sharif da M Inuwa baka taɓa ji suna amfani da kalaman batsa ba. Na yanzu kuwa abun ba a magana, sai dai ka ji suna cewa abin ya motsa da taɓa nan ki gani ko ni sai ka goya ni. Kuma a haka wai al'adar Hausawa ake ɗabbakawa, wanda su wanda ake koyi da su ba za ka taɓa ganin sun shiga irin tamu ba. Shi ma dai Yusuf Nura Sharif cewa yayi, ai daman dai da harshen suke magana. Ba zan manta ba muna karatu da Farfesa Abdulkadir Ɗan Gambo yake cewa ba fim ɗin Hausa ba, fim ɗin da ake magana da harshen Hausa. Wani mai suna Ɗan Musa Tek ya ce akwai hanyar gyara, inda rubuta cewa hanya ɗaya ce hanyar gyaran, wato malam sai masu ilimin Arabi da boko sun shiga cikinsu. To ni da na ɗan fara bibiyar su sai na ga unguwarmu ma kallon da ake yi mun ya sauya. Bashir Kabiru Kutawa ya ce 'yan Kannywood fa ba al'adar Bahaushe suke yaɗawa ba, neman kuɗinsu kawai suke yi. Don haka a yanzu ba ni tunanin akwai wata hanya mai sauƙi da za a iya bi domin a gyara wannan matsalar. A nasa ganin Jafar A. Sarki ya ce malam wato a waƙoƙin ne babu al'adar Bahaushe, amma a sauran shirin inda ba waƙa ba shin suna raya al'adunmu? Shi ma Abdulsamad Ahmed Yusuf cewa yayi ɗaya daga cikin hanyoyin ta zo mana muka watsar ita ce hanyar yin film village da an yi zai ƙara zuwa da wasu tsare-tsare akan abin da za su yi da wanda ba za su yi ba, tunda na hukuma ne kuma na a Kano. An daɗe ana magana musamman akan waƙoƙin Kannywood, inda wasu ke ganin an ɗauko tsarin waƙoƙin Indiya ne wanda wuyar gaske a yi fim babu waƙa a ciki. Sannan waƙoƙin da ake sanyawa a YouTube sun sha bamban da waɗanda ake sakawa a fina-finai, inda yawancin bidiyoyin matan sukan yi amfani da ƙananan kaya ne suna rawa. Shin za a iya gyara wannan? Shin hukumar tace fina-finai tana da hurumin hana saka waƙa a YouTube? Wannan ne ya sa wani mai bibiyar harkokin Kannywood Malam Ɗanjuma Rashid ya ce zai yi wahalar gaske saboda hukumar tace fina-finai ta Kano ce ba ta Arewa ba, sannan a cewarsa ba ta da hurumi a YouTube. A cewarsa sai dai kawai ta ce ta hana kallon waƙa kaza a Kano, wanda hakan kuma zai yi wahala.
Wata sabuwa.